Shekarun balaga ko shine ya kasance yayi mafarki, mafarki wanda zai fitar da mani a ciki. To kaga wannan yana nuna yami kenan, ya balaga. Ko ya kasance ya fitar da gashin mara, wannan shi ma alama ce daga cikin alamomin balaga. Ko ya kasance ya kai ɗan shekara 15. Kame da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi daga Abdullahi bin Amr, daga Abdullahi bin Umar qala, yace: "Uridtu ala Nabi sallallahu alaihi wasallama yawma Uhud", an bujuro da ni wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar yaƙin Uhud, wa ana ibn 14, a wannan lokacin ni yaro ne dan shekara 14. Falam yujizni, bai ba da dama in tahi ba, sai ce kar ya tahi yaki. Wa uridtu alaihi yawm al-khandaq, sai aka bujuro da ni a wurinsa ranar yaƙin Khandaq, wa ana ibn 15, yace a wannan lokacin ni dan shekara 15 ne. Fa ajazani, sai ba da dama in shiga cikin yan jihadi, in yi jihadi. Wanda ke nuna kaga dan shekara 15 yayi mi kenan? Ya balaga, ya mallaki hankalin kansa. Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi da sanadi mai kyau, hadisin Atiya al-Qurazi qala, yace: "Uridna ala Nabi sallallahu alaihi wasallama yawm Quraiza", an bujuro da mu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Quraiza, ranar da aka yaki Yahudawan Banu Quraiza. Fa amara man yanzur man ambata, sai fori wanda zai dubawa ya ga daga cikin waye fitar da gashin mara. Fa qala: "Man ambata qutila." To sai kasance duk wanda ya fitar da gashin mara qutila, sai a kashe shi daga cikin Yahudawa. Wa man lam yumbit khulliya sabiluhu, wanda ko bai fitar da gashin mara ba sai a ƙyale, sai tafiya. Sai ce: "Wa kuntu fi man lam yumbit fa khulliya sabili", ni ko ina daga cikin wanda bai fara gashin mara ba sai aka ƙyale ni na tafiya ta. Wanda ke nuna dan shekara 15 ya mi kenan? Ya balaga. Haka Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam Nasa'i sun fitar da hadisi da sanadi mai kyau, hadisin Aisha daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: "Rufi alqalamu an thalatha", an ɗauke alƙalami game da mutum uku, daga cikin su as-sabi hatta yahtalib, yaro ƙarami ya zuwa lokacin da zai balaga ko lokacin da zai yi mafarki. To kaga waɗannan su ne alamomi na mi? Na balaga. Idan yaro ya mallaki hankalin kansa, ya kasance yana da nagarta ta fuska addininsa, yana da hankali ta yadda zai iya sarrafa dukiyarsa, ko kuma ya iya kiyaye dukiyarsa ba zai ɓannata ta ba, sannan ya balaga, to a wannan lokacin sai a basa dukiyarsa. Ina fata mun gane. Shine wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan, idan kuka hangi hankali tattare da su da wayo da shari'a ta fuska addinin su da kuma iya kiyaye dukiyoyinsu da tattalin su, fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ku miƙa musu dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan, kada ku ce za ku ci dukiyoyinsu israfan ta hanyar banna, wa bidaran an yakbaru, ko kuma ku yi gaugawa cin ta kafin su girma. Ku gaggauta cinye dukiyar kafin marayin su girma. Wa man kana ganiyan, duk wanda ya kasance mawadaci ne, falyasta'fif, to ya kame game da cin dukiyar maraya. Wa man kana faqiran, wanda ko ya kasance mabukaci ne, falyakul bil ma'ruf, to sai ya ci gwalgwadon urfi, gwalgwadon abin da shari'a ta tsara. Ina fata mun gane. Yana duk wanda ke da wadata, yake da hali, kuma ga marayu kasansa, ga dukiyoyin marayu a hannunsa, to ya juya wannan dukiyar ta yadda zai tara musu dukiyarsu, ya sama musu amfani mai yawa a cikin dukiyarsu, ba tare da ya ci komai daga cikin dukiyar ba tare da ya ɗauki ladan sakamakon juya dukiyar da yake yi ba. Shine faman kana ganiyan falyasta'fif, ya kame kar ya ci wannan dukiya. Wa man kana faqiran, wanda ko ya kasance mabukaci ne, ba ya da shi, kuma yana juya dukiyar maraya, ko kuma yana da abin da ba zai ishe sa ba akan rayuwarsa da ta 'ya'yansa da iyalansa, to babu laifi idan ya juya dukiyar maraya ta bunƙasa aka samu riba, sai a zo a kasa, ya ɗauki nasa ya baiwa maraya nasa. Shine falyakul bil ma'ruf, sai ya ci sakamakon aikin da yayi na juya wannan dukiya. Ina fata mun gane. Yawwa, yana kaga nan an ba wanda bai da hali damar ya ci daga cikin dukiyar maraya na abin da aka samu na riba sakamakon aikin da ya yi wurin bunƙasa dukiyar da kuma tara ta.